أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى أن لا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وآداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الجر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاهدوا قوة رمضان، hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, yayin da daidai da 19 ga watan 6 shekara 2016. Abinda Bahaushe yake cewa yau da gobe mai sa amare amarya, har an yi azumi 14 yanzu. To yau da gobe ce take sa kaga an kwada ma amarya mari. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. A wannan layi na Hausa Road, a wannan unguwa ta Tudun Wada, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Bait was Sahaba, a cikin wannan gari namu na Kaduna da muke gabatar da tafsirin Alqur'ani, muna cikin Suratul Nisa'i, wato mun tsaya a aya ta 15, za mu tashi a aya ta 16. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa Qur'ani ya zama sababin tsiran mu duniya da kuma ainihin wato lahira. Akan makalla, bismillah, innamat tawbatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Yayin da ayat jiya muka cike da inna Allaha kana tawwabar rahima, Allah ya kasance mai yawan karɓar tuba ne, sannan rahiman, mai jin ƙai ne. To sai Allah ta'ala ya ce innamat tawbatu, kawai tuba fa, alallahi, wacce take zama karɓaɓɓiya a gurin Allah, lillazina ya'maluna su'a bi jahala, ga wanda suka aikata mummunan aiki ta hanyar rashin sani, sun mai tubuna min qaribin, sannan sai su dawo su tuba a nan take. To fa ulaika yatubu Allahu alaihim, irin wa'annan su ne wa'anda Allah yake karɓar tubarsu. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance wato alim ne, masani ne wanda saninsa ya kai ba wani abu da bai san shi ba a sama ko ƙasa. Sannan hakiman, Allah shi yake yin hukunci kuma shi yake ɗora kowane abu inda ya kamata a ce an ɗora shi. Mun yi bayani a baya, mun ce idan inna ta zo, in ma ta shige ta, takan zamanto kafatun wa makfufatun anil amal, takan hana ainihin wato inna ɗin aiki. Don haka amma a gurin malaman balaga wannan shine alhasru ko alqasru. At-taubatu ɗin nan mubtada'un ne marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Wasu malamai suka ce har wa yau yana nan a matsayin sa na mubtada, amma akwai wato mudaf da aka kaddara cewa an shafe shi, zai zama taqdirin ayin innamat taubatu, wato innama qabulut taubata ala Allah. Da aka qabul sai zamanto shine mubtada din, wa huwa mudafun, at-taubati shine mudafun ilayhi. Dan haka suka ce alallahi, ala ɗin nan harfu jarrin ne, ga kuma lafzul jalala wanda shine ismun majrurun bi ala.
Ko dai ala ɗin nan alallahi shubuhu jumla ya zamanto fi mahalli nasbin hal, kamar yadda wasu malamai suka ainihin wato faɗa, ko kuma ya zamanto ala ɗin nan da kuma lafzul jalala a matsayin shi na shubuhu jumla yana da ta'alluki da khabar wanda yake mahazu. Domin wannan mun sha yin bayani cewa idan muna karatu da ɗalibai, da zarfu zamani da zarfu makani da shubuhu jumla, duk lokacin da aka samu mubtada, to abin da zai biyo bayan shi yakan zamanto yana da ta'alluki da khabar da aka shafe. Shine Ibnu Malik ya faɗa a cikin Alfiya, ya ce wa akhbaru bi zarfi naw bi harfi jarrin nawi na ma'anan ka'inin aw istaqar. Dan haka zai zamanto innamat tawbatu ala Allahi ka'inatun aw sabitatun aw mustaqirratun. Dan haka haka zai ainihin wato zama. Wasu suka ce a'a, lilladina lamun ɗin nan a matsayin sa na harfu jarri, alladhina ismu mawsulin mabniun ala al-fati fi mahalli jarrin bilam. Shi wato wannan sila din ko al-ismul mawsul wato shine yake da ta'alluqi da khabar da aka ainihin wato shafi. Ya'maluna fi'lun ne mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi subutun nun wal wawu fi mahalli raf'in fa'il, as-su'a shine maf'ulun bihi. Bi jahalatin al-jar wal majrur shi ma suka ce yana da ta'alluqi da wato ko ya zamanto fi mahallin nasbin ainihin wato hal. Wannan shine. Dan haka wannan ayat da Allah madaukakin sarki ya ce innamat tawbatu, kawai tuba fa, al-Imam al-Hasan al-Basri yake cewa at-taubatu allati yaqbaluha, tubar da Allah madaukakin sarki yake karɓa. Dan haka sai ya kasance alallahi bi ma'ana indallahi, innamat tawbatu indallahi, tuba karbabbiya a gurin Allah. Wasu malamai suka ce innamat tawbatu alallahi, ala din da ma'anan minallahi, tuba karɓaɓɓiya daga gurin Allah. Kuma ba wanda yake karɓar tuba in ba Allah madaukakin sarki ba. Shi yasa ya faɗa ya ce alam ya alamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi, mutane ba su san cewa Allah shi yake karɓan tuban bayi ba. Wa ya'fu ko wa ya'khudhu sadaqati, idan kai sadaka shi yake karɓa. Sannan wa anna Allah huwal tawwabur rahim, Allah shine mai yawan karɓan tuba mai jin kai. Sannan ya faɗa ya ce wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu anis sayyi'ati, shine wanda yake karɓar tuba daga bayinsa, sannan yake yin afwa, ya kauda kai, ya rangwame dangane da gima-giman laifuffukan da mutane ke yi. Sannan wa ya'lamu ma taf'alun, ya san aikin da kowa yake ainihin wato yi. Shi yasa suka ce shi wato harafi na ala a larabci idan ya zo yakan zo da ma'ana wajen guda takwas, amma asalin wato alisti'la'u, samun rinjaye da ɗaukaka, ya zamanto a sama, kamar yadda da yawa idan aka karanta harafin ala a islamiyya ko dinda mutum ya gan shi zai ce ala a kai, ko kuwa min daga ila zuwa fi a ciki, haka karatun islamiyya yake. To wannan ala ɗin shine ma'anarsa ta farko a kai, wannan shine alisti'la'u. To alisti'la'u ɗin ko ya zamanto haƙiƙiyan ko ya zamanto majaziyan, kamar yadda Allah ya ce wa alaiha wa alal fulki tuhmalu, wannan alisti'la'u ne haƙiƙi. Sannan majazi kamar tilkar rusul faddalna ba'dahum alami ala ba'din, ai ba wani akan wani ba ne, ko kuwa? Dan haka wannan ainihin wato suka ce majazi ne. Sannan ala takan zo a larabci da ma'anan fi, kamar yadda Allah ya ce wa Annabi Musa wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahli, ay fi hini ghaflatin min ahli hakinan fi da ala da ma'anan fi. Sannan akan kawo ala da ma'anan an, kamar yadda wani mawaki ya ce cewa idza radiyat alayya banu qushayr la amrullahi a'jabani ridaha. Dan haka ya kawo ala da ma'anan an. Sannan akan kawo ala da ma'anan lamun allati litta'lil, wacce take zuwa dan dalili, kamar yadda Allah ta'ala ya ce walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sannan akan kawo ala da ma'anar ma'a a larabci, kamar yadda Allah ya ce wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasanati wa qad khalat min qablihim al-maslat. Sai ya ce wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim, shine ma'a zulmihim, tare da ainihin wato zaluncin su. Sannan akan kawo ala a larabci da ma'anan ainihin wato min, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa Wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfuna, ay idza iktalu minhum. Dan haka ala da ma'anan minhum. Sannan kan kawo ala da ma'anan ainihin wato alba, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa hikaya ta hanyar Annabi Musa, ya ce haqiqun alayya alla aqula illa alhaq, ay haqiqun bi, ya tabbata gare ni. Sannan akan kawo ala da ma'anan alistidraku, kaman ka ce ainihin wato fulanun la yadkhulul jannata li su'i sani'ihi, wani ba zai shiga aljanna ba saboda mummunan aiki shi, ala annahu yayi asu ko ala annahu la yayi asu min rahmatillahi. Kaga ala a nan da ma'anan alistidraku ne, tare da cewa kuma baya ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Sannan ainihin wato akan kawo ala da ma'anan fauqa, kamar ar-rahmanu alal arshis tawa. Sannan akan kawo ala da ma'anan ash-shartu, kamar yadda Annabi Musa wancan mutumin ya ce inni uridu an unkaka ihdabnatayya hataina ala an ta'jurani samanin hijja. Haka suka ce ala a gurin harafi ne na ainihin wato sharadi. Wannan yana daga cikin ma'anonin da ala yake zuwa da shi. Muna yin wannan tambihin ne don masu sauraron mu su gane cewa in dai za su fassara Qur'ani, to akwai aiki a gaban sai sun tashi sun yi karatu. Idan ba haka ba ko in ka san ala ba ta da wata ma'ana sai a kai tun karatunka na Islamiyya ka je ka hau Qur'ani, to za a yi banna kuwa, za a samu matsala kuwa. Ina fata an fahimta. Da haka arabiyyan nan dole ne a dage a tashi a koye ta, dan Qur'ani ba zai fassaruwa in ba ita ba. Wannan shine, Allah ta'ala ya samu dace. To at-taubatu wato masdarun ne na taba ya tubu, wato tauban wa taubatan wa mataban, shine masdarin shi. Taba ya tubu taubatan wa tauban wa mataban, duka kuma wato Allah madaukakin sarki ya kawo masadir din a cikin Alqur'ani. Ibn Manzur al-Ifriqi mai Lisanul Arab, qamusu ne na Larabci, ya kai mujalladi guda 10, amma akwai wanda ya fi shi girma, Tajul Arus na Imam Zubairi, shi ya kai wajen mujalladi 40, kuma littafi ne na luga kawai. Yake cewa idan an ce taba ya tubu tauban wa mataban, tauban wa taubatan wa mataban, shine anaba wa raja'a anil ma'asiyati ila ta'a, ya dawo daga sabon Allah da yake, ya koma ya kinkimi da'a ga Allah madaukakin sarki, ya riƙe. Sannan Ibnu Manzur yake cewa idan an ce wa taballahu alaihi, shine waffaqahu laha. Dan haka suka ce akwai bambancin taba ila da kuma taba ala. Idan taba ya zo kamar yadda za mu bayani a nan gaba da ala a gaban shi, to Allah ya yi maka tawfiki, ya karɓi tubarka kenan. Idan kuma aka kawo taba ila, to kai ne ka koma zuwa ga Allah daga aikin sako zuwa ga aikin ainihin wato da'a. Shi yasa suka ce tuba a shari'ance da ma'anarsa ta lugha da ma'anarsa ta istilahin malamai duka don ma'anarsa ɗaya. A lugance idan an ce taba ya tubu, shine ya dawo daga aikin sako zuwa ga aikin da'a. To haka ma a istilahi na malaman shari'ar musulunci, idan an ce at-taubatu, shine ar-ruju'u min ma'asiyati Allah ta'ala ila ta'atihi, shine ka dawo kai ribas, kai ton, ka daina saba ma Allah madaukakin sarki, ka dawo ka ci gaba da masa da'a, shine ainihin wato at-taubatu. Da haka itlaqin wato lafazin kalman tuba a Qur'ani da ya zo yana komawa zuwa ga ma'ana guda uku ne kamar yadda muka ce. Idan kalman wato taba ya zo, yakan zo da ma'anan at-tajawuz wal afu, wato a tsallake ka ai maka afuwa. Da haka wannan yakan zo da ma'anan ala, kaya abu a tsallake ka ai maka afuwa, sannan ai maka tawfiki zuwa ga tuban. Wannan shine taba ala. Annabi Adamu da ya ce itaciya aljanna, Allah ta'ala ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, sai ya ce mai fataba alaihi. Da haka fataba alaihi shine waffaqahu Allah bitawbati faqabila tawbatahu. Allah ya masa tawfiki ta hanyar tuban kuma ya karɓi tubarsa. Wannan tubar shi tace Allah ya faɗa a suratu Ta cewa summa ishtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Irin wannan tuban ne Allah ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil layli wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun min alladhina wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar.
Sai ya ce alima allan tuhsuhu fataba alaikum. Dan haka fataba alaikum sai ya muku tawfiki gurin karɓar tuban. Dan haka taba kuma yakan zo bi ma'anan arruju'u wal inaba, shine mutum ya dawo ya koma zuwa ga Allah daga aikin da sabo zuwa ga aikin da'a, wanda yakan zo da ma'anan ila, shine abin da Allah yake ce mana wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kun ga tubu ila, kamar yadda ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba mai kyau. Umar da Abi da Ubay da Mu'adh suka ce at-taubatun nasu shine an ya tuba, mutum ya tuba, sun la yaudu ila dhanbi kama la yaudu al-labnu ila dar'i. Sannan kar ka koma akan zunubin kamar yadda idan aka tatso nono daga hantsa, ai ba ran da nonon zai koma cikin dabba ko. To wannan suka ce shine at-taubatun nasu. Al-imam Hassan yake cewa hiya an takuna al-abdu nadiman ala ma mada, mutum ya zamanto yana nadama akan abin da ya wuce nan gaba, mujmi'an ala Allah ya ƙuda fi, kuma ya tattaru cewa ya riga ya yanke ba zai koma kan wannan saban ba, shine taubatu at-taubatun nasu. Imam al-Kalbi yake cewa an yastaghfira bil lisan, at-taubatun nasu shine ka nemi gafaran Allah da harshe, wa yandama bil qalbi, sannan kai nadama a zuciyarka, wa yumsuka bil badni, sannan mutum ya kame jikinsa daga ci gaba da saban Allah. Al-Imam al-Qurzi ya ce yajma'uha arba'atu ashiya, abubuwa guda huɗu ne suka tara at-taubatun nasu. Yace na farko al-istighfaru bil lisan, neman gafaran Allah ta hanyar baki, wal iqla'u bil abdan, sannan mutum ya cirantu daga jikinsa ya daina ainihin wato aikin sabo, sannan wa idmaru talkil aud bil jinan, sannan mutum ya ɓoye a zuciyarsa cewa wannan aikin nasa a zuciyata na bace kenan, ba zan koma kan shi ba. Sannan wa muhajaratu sayyi'il ikhwan, da kuma kaurace wa miyagun abokanai, domin duk wanda yake wani aiki mara kyau ya tuba, wallahi in wanda suke saban bai ba su ba su ya koma. Shi yasa hadisin Riyadus Salihin, wannan mutumin da ya kashe mutane 100 ba ɗaya, da ya zo ya samu alagafata malam na 100 ya mata tambaya, alagafata malam ya ce kai in banda kare na Allah ka kashe mutum 100 ba ɗaya, ka ce kuma a gafata ma. Ya ce to alagata malam, in dai ba tuban nan kai ma kai bari kai gaba kawai. Sai ya cike fatawar shi ta ja mai bala'i, ta ja mai matsala kawai ya cike da shi. Da ya je ya samu wancan malamin da ya ce masa wato ka bar garin da kake ka tafi gari kaza, domin ƙasar da kake gari ne wanda yake guri ne wanda yake lalatacce, dan haka ka bar garin ka tafi guri kaza, akwai mutanen kirki suna bauta ma Allah, ka je ka bauta ma Allah tare da su. Sau nawa mutum yana aikin sabo, wanda suke aikin saban idan ya tuwa za ka ji sun ce ku bar shi kwana biyu ne zai dawo. Saboda me? Saboda sun san yana mu'amala da su bai yanke ba. Tunda sun san yana mu'amala da su bai fita daga cikinsu ba, kafin yanzu ya ce mutane ya tubo, wataƙila ya sha yin irin wannan tuban, kuma su ga ya dawo, sai su ce to ku bar shi tuban kwana biyu ne zai dawo. Sannan idan kalman ta bai zo a Ƙur'ani babu ila babu ala a gaba, to yana zuwa da ma'anan wato annadamatu, shine yin dana sani akan abu. Shi yasa za ku ga duk waɗannan abin da malamai suka faɗa yana daga cikin sharaɗi na tuba. Shine Allah ya ce fa in tubtum fa huwa khairul lakum, idan kuka tuba to shine zai zama muku mafi alheri. Malamai sun tabbatar da cewa tuba wajibi ne da nassin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ijma'in malaman duniya, cewa mutane su tuba daga saban Allah su dawo zuwa ga da'a ga Allah, wannan wajibi ne. Sannan wa a'zamuha wa aujabuha, mafi girman tuba mafi zama wajibi shine at-taubatu min al-kufr ila al-iman, a tuba daga kafirci zuwa ga imani. Allah madaukakin sarki ya faɗa yana da sunaye guda huɗu. Idan mutum ya san Allah madaukakin sarki da waɗannan sunayen guda huɗu kuma ya san tasirinsu, to babu wani abu da zai dame shi. Allah madaukakin sarki at-tawwabu ne, mai yawan karɓar tuba ne, ɗaya kenan ko? Sannan Allah al-gafuru ne, mai yawan gafara ne, sannan al-gaffaru ne.
Da al-gafuru da al-gaffaru kilahuma duka sigatul mubalaga ne. Al-gafuru yana nuna cewa huwa alladhi yaghfiru dhanba mahama azuma, wanda yake gafarta zunubi duk yadda ake ganin zunubin yayi ma dindimi, yayi girma. Sannan al-gaffaru huwa alladhi yaghfiru dhanba mahama takarrara, wanda yake gafarta zunubi duk yadda zunubin ya maimaitu. Shi yasa ya zama at-tawwab. Sannan Allah al-wadud ne, masoyi ne, yana so kuma ana son shi. Allah ne kaɗai za ka yi masa abubuwa tarin tiri masu yawa, amma ran da ka tuba ka koma gurin shi kuma yana son ka, saboda shi alwadudu ne, masoyi ne. Ne yanzu akwai abin da za ka mun ba sa ba hakka mutu ina kallon ka da shi wallahi. Ko na ce na yafe, to abin ya fita daga zuciyata da wahala. Saboda wannan sifa ta alwadudu ta Allah madaukakin sarki ce shi kaɗai ta shafa. Bari ba da misali, babu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙauna kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har Alfazazi ya faɗa ya ce laqad a'jaza al-aba'a ila shibhihi, ya gaji yadda kowane uba a duniya ya haifi ɗa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wata maganan ya ce ala kulli fannin faddala Allahu fannahu, akan kowane fanni Allah ya fifita fannin annabi. Idan mata ce ta fito daga gidan annabi, to ba daidai take da kowace mata ba a duniya. Idan hula annabi ya sa ya cire, to ba daidai take da kowace hula ba a duniya, saboda ta shiga kan annabi ta fita sallallahu alaihi wasallam. Idan takalmi annabi ya zira a kafa sai ya cire takalmin, to darajarsa ta bambanta da kimar kowane takalmi a duniya, saboda ya shiga kafar annabi ya fita. Idan abokai ne, abokan annabi ba za su yi daidai da abokan kowa ba a duniya. ‘Ya'yan da suka fito daga gidan annabi sun bambanta da kowane ‘ya'ya a duniya. Shi ne ala kulli fannin faddalallahu fannahu bi an farada addinin alqawim wa sannahu, saboda annabi ya farlanta addini kuma ya sunnanta shi. Yace faqad sasa insal khalqi turran wa jinnahu, annabi ya shugabanci aljanun mutane, aljanu da mutane gabaki ɗaya. Yace a in nazarar ka sake kallo da kyau ta alam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u, kaman annabin zabi ba a halicci irin shi ba a baya, kuma ba za a halicci irin shi ba a nan gaba. Abdullahi bin Salam ya ce lokacin da annabi ya je Madina, ya ce in jafalan nasu, mutane aka ɗungumo, aka yoru cewa ga annabin Allah ya zo, ga annabin Allah ya zo. Ya ce sai na zo cikin mutane li'anzura ilaihi dan in kalli annabi. Ya ce falan mastabantu wajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da fuskar annabi ta bayyana na gan shi, ya ce araftu anna wajahu laysa biwajhin kazzabin. Yace ina kallon fuskar annabi na gane wannan ba fuskar makareci ba ne. Yace da kallon fuskar annabi shine gani na na farko da shi a duniya, amma ina kallon fuskar annabi na gane wannan mutumin ba makareci ba ne sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da wannan makanar tasa da jalalar tasa, mun san irin abin da aka dinga wa annabi a garin Makka. Ya zo wucewa a ce ya ayyuhal ladina zila alaihi dhikr, ya kai wannan aka saukarwa da Qur'ani, sai ya a ce masa innaka lamajnun, kai dai mahaukaci ne. Ayan daɗe ana iskanci ba. Allah ya ce bal qalu adgasu ahlami, sun ce yayin mafarki yake zuwa yana karanta, baliftarahu, an ce kirkiru wayi, bal huwa sha'irun, an ce kai mawaki ne ma. Wani gurin sun ce wa qalu asatirul awwalina katabaha fa hiya tumla alaihi bukratan, tatsuniyar mutanen farko yake zuwa a rubuta mai sai zo ta karanta mutane da safe da yamma. Bayan wannan matakin da suka ɗauka na cutar da annabi ta ɓangaren magana, wanda ƙarƙashin walaƙad kuzzibar rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzuhum hatta atahum nasruna. Annabi ya ce wallahi an cutar da ni akan hanyar Allah cutar wadda ba a taɓa wani mutum a duniya ba. Sannan manzon Allah ya ce an tsoratar da ni akan hanyar Allah tsoratar wadda ba a taɓa wani mutum a duniya ba. Har sai da ta kai annabi sallallahu alaihi wasallama yana ji yana kallo a ɗaura sahabban shi irin su Bilal, irin su waye, a azabtar da su, irin su Ammaru dan Yasir, Allah ya ƙara musu yadda. Yana kallo aka kashe mahaifin shi da mahaifiyar shi Sumayya, amma ba abin da annabi zai iya musu. Bala'i bala'i, annabi ya ce su tabbar ƙasar Madina, Makka, su tafi Habasha, suka tafi. Bayan da aka yi wannan, Annabin ya zo yana sallah a Ka'aba, a zo a turo wani da mahaifar raƙumi zai sami a jiki. Har sai da ta kai akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Ka'aba yana sallah, wani ya zo ya sa Uqbatu bin Abi Mu'aytin ya shaƙi annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da ƙwalla ta fito manzon Allah. Sai da sai na Bakar ya rugo da gudu ya bangaje shi ya ce ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Bayan wannan duk bai ishe su ba, da ƙarshe suka je suka yi mitin a Darun Nadwa, suka yi ta kawo shawarwari. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Wasu suka kawo shawara suka ce a kashe shi, wasu suka ce a daure, wasu suka ce a kore shi. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah. Su suna kulla dabara da za su kashe annabin Allah, shi kuma Allah ya kulla dabarar da zai fitar da annabin shi. Wallahu khairul makir. Shine Busairi yake cewa wato waqayatullahi agna an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-lutami. Idan Allah ya baka kariya, agna an mudha'afatin min ad-duru'i, tafi ka ɗauko sulken yaki ka sassa a jikinka. Sannan in Allah ya baka kariya, tafi ka hau fangalalan dutse ka ce zaka ɓoye a jikin shi. In Allah ya baka kariya, shikenan kariya sha. To amma ku kalli wannan ta'addancin da suka yi ba, bayan duk da suka yi wannan, da annabi ya bar garin Makka ya dawo Madina, yana dawowa garin Madina, Allah madaukakin sarki ya kuma cewa a yi kira, ya ce kullil ladina kafaru, ka faɗa mu wa'incan kafiran da suka yi wancan ta'addancin, in yantahu, in dai sun tuba sun daina kafircin, Allah ya ce yughfar lahum ma qad salafa. Duk abin da suka yi wancan na laifin a baya an yafe musu. Yanzu ba Allah wa zai maka wannan mu'amala? Kai yanzu duk sanda aka taɓa wanda ka fi so a cikin mutane, ayan dinga rigimar da ba wanda ya sai kashe ta. Amma Allah a taɓa mar wanda ya fi so, ya fi ƙauna, amma ya ce in yantahu yughfar lahum ma qad salafa wa in ya'udu faqad madad sunnatul awwalin. To wayannan su ne sunayen da Allah madaukakin sarki yake da su, wato at-tawwab mai yawan karɓar tuba, sannan al-gafuru wanda yake gafarta zunubi diyar da zunubi ya ma dindimi, sannan al-gaffaru wanda yake gafarta zunubi diyar da zunubi ya maimaitu, sannan Allah madaukakin sarki al-wadudu ne, idan bawaye masa laifi ya tuba ya koma gurin shi, kuma har yanzu yana san shi. Duk wanda zai yi laifi ya gane yayi ba daidai ba, ya koma gaban Allah ya risana ya tuba ya nemi a shirya, to har abada ba za su bata da shi da Allah ba. Dan haka nake cewa ni ban daga cikin masu fahimtar wannan shine abu na farko, babban tuba wanda ya fi zama wajibi daga kafirci zuwa imani. Sannan na biyu shine ainihin wato sai ainihin wato wanda yake bi masa, sai tuba daga gima-giman laifuffuka kaman zina, caca, shan giya, luwaɗi, annamimanci, sata da makamantansu. Sannan sai mataki na uku shine at-taubatu min sagha'iriz zunub, tuba daga ƙananan zunubai. Idan Allah ya taimaki mutum ya tuba daga kafirci zuwa imani, ya tuba daga gima-giman laifuffuka, to ƙananan ko bai tuba ba Allah zai yafe masa. Dan za mu tarar da aya nan gaba cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In dai ka daina manyan, to ƙananan ma ba sai ka tuba ba, Allah madaukakin sarki zai yafe. Dan haka ban daga cikin wanda suke da fahimtar, kamar yadda za mu zo mu bayani, sharaɗin tuba guda tara ne, ba guda takwas ba ne. Na sha maimaita dan da yawa tun da aka karanta Ahalari, annadamu alama fata wannan yato Allah ya udame, sannan da kuma me fi ma baqiya min umrihi wa menene wa menene. To shikenan, iya abin da aka sani kenan na sharaɗin tuba. Tuba kuma tana da sharaɗi guda tara ne. Idan Allah ya kai mu gobe za mu bayani akan sharaɗin tuban. To in Allah ya yi maka tawfiki ka cika sharaɗin tuba, daga baya shedan ya rinjaye ka, to ka sake ya kashi, ka sake tuba. Kar a ce a'a, tunda dai ya tuba sannan ya kuma dawowa, to yanzu abin akwai renin wayo ma, to billahi ladhi tuba farko bata yi ba. A'a, idan kaga an tuba, tuba bata yi ba, to dama ba a cika sharaɗin tuba ba ne sanda za a yi. Idan kuma dama ba a cika sharaɗin abun ba, ai dama bai ba. Ai mutum ne yana aikin sabo, a zuciyar shi ya faɗa wa mutane ya tuba, amma a zuciyar bai tuba ma. Kaga ai tuban muzuru ne. Ai muzuru an mai wa'azi ya daina cin kajin mutane, ya ce ya daina.
Ya fito daga gurin wa'azi sai ya ga wata kaza, sai ya ce to banda wannan a ciki. Ya ƙara yi gaba sai ya ga wata, ya ce to wannan ma banda ita a ciki. To da wannan da wannan ne ya gudu, sai da ƙara cinye kajin yana banda wannan, banda wannan a ciki. To don haka ayar da muka karanta jiya, abin da ayar ta rufe da shi shine inna Allaha kana tawwabar rahima. Allah ya kasance tawwab ne, mai yawan karɓar tuba ne. Shi yasa za mu ga waccan ayar da yake cewa wa yas'alunaka 'anil mahidi qul huwa adam fa'tadilun nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahharna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah. Sai ce inna Allaha yuhibbu at-tawwabina. Kun ga shi at-tawwab ne ko? Sannan yana son at-tawwabina. To shi yana da karɓar tuban da yawa, sannan akwai kuma masu tuban da yawa, shine hubbut tawabina. Fi'ilin taba ya tubu, wanda yana daga cikin af'alu marasa lafiya mu'tal. Ku yi haƙuri, kun san sai ana shiga wasu babubbukan. Wannan karatun ba kar ka ɗauka cewa Hausa Road kaɗai ake karatu ba. Yau ba Hausa Road kaɗai ba ne wannan karatun, yanzu aka tashi har America yake tafiya wannan karatun. Taba ya tubu fi'ili ne wanda yake ajwab wawi, domin muna da af'alu marasa lafiya guda takwas. Muna da misalin wawi, muna da misalin ya'i, muna da ajwab wawi, muna da ajwab ya'i, muna da naqis wawi, muna da naqis ya'i, muna da lafif maqrun da kuma lafif mafru. Wayannan su ne af'alu marasa lafiya. To duk fi'ilin da yake yana zuwa ala wazani fa'ala, shine mawzunuhu dama wazan na fi'ili sulasi al-mujarrad guda uku ne, akwai fa'ala da fa'ila da kuma fa'ula. Kaman idan ka ɗauko fi'ili wanda yake zuwa akan fa'ala, za a ce maka wannan shine ma'aunin, to kuma duk abin da zaka auna dole daidai da shi. To idan ka ɗauko irin su taba, irin su ƙala, irin su mala, idan ka ɗora zaka ce to ai an samu matsala, ba su daidai ba. Dan haka sai suka ce a koma zuwa ga asali. Kenan idan ka ɗauko fi'ilin wato fa'ala ka ɗora ka ɗauko ta ba za ka ga shi wannan tsakiya sukun yake da shi. Ya za ka yi ka gane asalin shi? Sai ka kawo mudari'in shi. Da haka in ka ce ta ba ka ga mudari'i wawun ta fito ko ya'un ta fito, to wannan harafin na tsakiya shine asalin wannan fi'ilin. Da haka taba me mudari'insa? Ba ya tubu ba? Kenan asalin taba tawaba ne, zai daidai da fa'ala. Kenan in ka ce mala, me mudari'in shi? Ba ya milu ba? Kenan asalin mala mayala ne. Ina fata an fahimta. To muna da kuma af'alu fi'il sulasi almazidu wanda ake masa ƙari, wanda yana da ma'aune guda 12. Akwai fa'ala, akwai fa'ala, akwai af'ala, akwai infa'ala, akwai ifta'ala, akwai tafa'ala da makamantansu. To fi'ilin da yake sulasi ne, wato almazidun wanda yake zuwa ala wazani fa'ala, yana da ma'auni wanda sun kai, yana da ma'anoni da idan ya zo akan fi'ili sun kusan kai guda 11, amma ɗaya kawai za mu ɗauka. Fi'ilin taba, yayin da kake so ka ɗora shi akan fa'ala, to sai ka mayar da shi zuwa ga asalin shi, sai ka dawo da wawun ɗin ka mata fata, sannan sai ka ɗauko shadda sai ka ɗora shi, zai baka tawwaba. Masdarin sa yutawwibu, wato mudari'in yutawwibu, masdarin zai zama tabwiban, haka zai ainihin wato zama. To idan fi'ili ya zo ala wazani fa'ala, daga cikin ma'anonin da yake zuwa da su akwai at-taksir. Abu yana nuna yawaitar abu, yana nuna an yi abu ba so ɗaya ba, shine fa'ala. Allah maɗaukacin sarki yanzu ba muna cikin watan Ramadan ba, kuma ya ce ya saukar da Ƙur'ani. Ƙur'ani da ya tashi sauka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokaci ɗaya sauka gare shi ko shekaru ne da yawa? To tun da shekaru ne da yawa ƙur'anin ya ɗauka yana sauka, dan haka idan Allah ya tashi maganan saukar Ƙur'ani sai ya ce nazzala yunazzilu tanzilan wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Dan haka kun ga tanzil sassauka da yawa, ba sauka ɗaya ba. La in lam yantahi al-munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unina aina ma suqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Dan haka in an ce qatala ya kashi, amma qatala an yi kisa ba ɗaya ba, da yawa akai.
Dan haka Allah ya ce wa qutilu taqtila wa rattil qur'ana tartilan. Ina ba ta an fahimta. Sai yasa da Allah ya kawo kissar Annabi Yusuf a cikin suratu Yusuf, wannan matar da Allah madaukakin sarki yake faɗa, yake cewa wato warawadatu allati huwa fi baitiha an nafsi, wacce yake ɗakin ta ta neme shi akanta tana so ya fasikanci da ita. Sai Allah ya ce wa gallaqatil abwa, ba gallaka yugalliqu masdarin sa tagliq ba. To saboda kofofin ba guda ɗaya ba ne, kofofi ne da yawa, sai Allah ya ce wa gallaqatil abwaba, ta kulla wannan, ta kulla wannan, ta kulla wannan, ta kulla wannan. Shine idan fi'ili ya zo ala wazni fa'ala yadullu ala taksir, yana nuna abu ya faffaru lokaci ɗaya. To shi Allah a matsayin sana'ar tawwabu ba sigatul mubalaga ba ne. To tunda sigatul mubalaga ne kuma aka yi masa tad'ifi, yana nuna kenan ba su ɗaya ke karɓar tuba ba. Su kuma bayin da suke tuba da ya ce inna Allaha yuhibbut tawwabina, ya nuna cewa kenan su ma ba su ɗaya suke tuba ba, suna tuba, su tuba, su tuba, shi kuma ya karɓa, ya karɓa, ya karɓa, subhanahu wata'ala. Ina ba ta an fahimta. Da haka duk sanda kai aikin sabo ka gane abin da kai ba daidai ba ne, to kai ƙoƙari ka cika sharadin tuba, ka tuba ka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa malamai suka ce qabulut taubati sifatun ko sifatun sifatur Rahman, wato karɓan tuba wannan sifa ce ta Allah mai rahama, sifa ce tashi ya karɓi tuban. Ya faɗi wannan a kurare a cikin Qur'ani da dama. Ya ce wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum balamtum anfusakum biittikhadikum al-ijla fatubu ila bari'ikum, dan haka zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum. Sai ce innahu huwa at-tawwabu ar-rahim. Shi Allah shine at-tawwabu, mai yawan karɓan tuba, sannan kuma shine ar-rahimu, mai jin kai. Lokacin da ya zo magana akan waɗanda suke ɓoye gaskiya cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'in. Sai ce illal ladhina tabu, sai wanda suka yi tuba, wa aslahu, suka fito suka gyara bannar da suka yi, sannan wa bayyanu, suka fito suka wa mutane bayani. Sai Allah ya ce fa ulaika atubu alaihim, wa'annan dan karɓi tubarsu saboda wa ana tawwabur rahim, ni ne at-tawwabu, mai yawan karɓan tuba, kuma ni ne mai jin kai. Haka Allah madaukakin sarki ya ce uhilla lakum lailatas siyamur rafsi ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna alima Allahu annakum kuntum taktanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Haka ya faɗa ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li ta'a bi idnillah, ba mu taɓa turo wani manzo a doron ƙasan nan ba sai dan a yi masa biyayya da izinin Allah. Allah ya ce walau annahum, ina ma a ce su sahabbai ibbalamu anfusahum, lokacin da suka zalunci kansu, ja'u ka kai annabi su zo gurinka, fastaghfirullah, su nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasul, annabi ya neman musu gafaran Allah. Allah ya ce lawajidullah, wallahi da sun samu Allah tawwabar rahima, mai yawan karɓan tuba kuma mai jin kai. Sannan haka Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wa yuzhiba ghaiza qulubihim wa yuzhiba ghaiza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim. Kun ga wannan sifa ce tashi ta karɓan tuba. Haka da aka samu matsala da sahabbai a Hunain ya ce laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathira, Allah ya taimake ku a gurare da yawa. Wa yawma Hunain idh a'jabatkum kasratkum falam tughni ankum shay'an wa daqat alayhim al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minina wa anzala junudan lam tarawha wa azzaba alladhina lam tarawha wa azzaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Sannan sai yake summa yatubu Allahu min ba'd zalika ala man yasha. Sannan Allah ya karɓi tubar wanda ya ga dama bayan wannan, saboda wallahu ghafurur rahim. Kuma mun kawo aya ta azu alam ya alamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqati, sai ya ce wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim. Dan haka ya faɗa akan annabi ya fara da shi ya ce laqad taballahu, sai ya ce ala nabi wal muhajirina wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazugu qulubu fariqun minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim.
To dan karkace to ai ga wasu mutane guda uku kenan. Shi yasa duk wanda Allah ya jarrabe shi da kin sahabbai, ya jarrabe shi da bala'i. Idan kana so ka taso tubar sahabbai, to sai ka fara ta babban mai gida tukunna. In ka fara da tashi ko ka zama arni original. Dan Allah cewa ya taballahu, sai ce alan nabi wal muhajirina. In dai ka yadda Allah ya karɓi ta annabin, to dole ka yadda Allah ya karɓi tasu. In ko ka ce baka yadda da tasu ba, to sai ka fara taso ta annabin sannan zaka taso tasu. Wannan shine. Shi yasa mutane guda uku, Ka'ab bin Malik da sauran mutum biyu, Allah ya ce wa ala salasati alladhina kullifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa bannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu. Sai ce inna Allah huwa tawwabu ar-rahim. Shi Allah shine mai yawan karɓan tuba kuma mai jin kai. Haka ya faɗa ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabun Hakim. Ba dan falalan Allah da rahamarsa kuma Allah at-tawwab ne, mai yawan karɓan tuba ne kuma hakimun ne, to ai da mutane sun shiga uku. Haka ya faɗa da ya zake zuwa maganar sahabbai ya ce minal mu'minina rijalun, mazaje masu imani, domin akwai maza akwai maza maza. To su sahabbai rijalun ne. Sannan sadaqu ma ahadullah alaihi, suka gaskata wa Allah abin da suka yi masa alƙawari. Allah ya ce fa minhum man qada nahabahu, a cikin sa akwai wanda mutuwa ta same shi akan haka, wa minhum man yantazir, akwai wanda yana jiran mutuwa ta same shi sai ya cika alƙawarin da ya ma Allah. Allah ya ce wa ma baddalu, ba su canza ba canzawa inda Allah. Sai ce li yajziyallahu sadiqina bisidqi wa yu'adhibu almunafiqina in sha'a aw yatuba alaihim inna Allaha kana ghafurar rahima. Sannan haka ya faɗa ya ce gafir zambi wa qabilit tawbi shadidil iqabi zit la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Jiya mun faɗa mun ce daga cikin wannan ma'anar wanda in ya ga dama ba ma sai ka ce ka tuba ba, sai ya karɓi tuban. Ba kama tuban ba sai ce ya karɓi tuban. Ba shikenan ba, da a huta da rigima. Sannan ya faɗa ya ce huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'ati wa ya'lamu ma taf'alu. Sannan haka ya faɗa ya ce ya ayyuhal ladina amanu istanibu kaseeran min adh-dhann, ku nisanci yawan zato. Sai ce inna ba'da adh-dhanni, sashen zato da mutane suke yi zunubi ne. Sai ce wala tajassasu, ku daina binciken aibun ƴan uwanku. Abinda bai fito fili ba ka ce sai ka kwakulo shi ka fito da shi, kar ai haka. Allah da ya halicci ɗan adam ya fi kowa sanin ɗan adam cikinsa da bayansa. Idan aka ce za a yi binciken kakaf, to in fa kai ba annabi ba ne ba wanda zai sha. Ba haka ba ne? To kar a yi. Tun da kaga Allah ya ce wala tajassasu, kada a yi tajassus, abin da bai fito ba na aibin mutum ka ce sai ka kwakulo shi ka fito da shi. To kar a yi haka. In aka ce za a yi haka to ba wanda zai sha kuma. Shi yasa Allah ya ce wala tajassasu, kada a yi. Sannan wala yaghtab ba'dukum ba'da. Dan haka ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan fakarihtum, sai ya ce wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Ku du tsoron Allah, lalle Allah madaukakin sarki ya kasance mai karɓan tuba ne. Haka a farko da idan za an zo za a gana da annabi sai an ajiye sadaka kafin a gana da shi. Allah ya ce a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yadayna jawakum sadaqa. Yana muku wahala a ce idan ka zo za ka gana da annabi ba zai yi ka gana da shi ba sai ka ajiye sadaka. Wannan tana daga cikin ayoyi wanda suka tabbata a Qur'ani, amma kafin a aiki da ita aka shafe ta. Dan in ba haka ba kuwa, ko dai ka ce khususiyya ce ta annabi, in ko tana nan za a yi aiki da ita, to duk wanda ya zo guri na kuwa da fatawa ko wani abu kafin mai magana sai ya ajiye wani abu. Eh, sai ka kawo wani abu tukunna. To amma a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yadayna jawakum sadaqa. Allah ya madaukakin sarki yake cewa yana yin wahala a ce sai kun ajiye wani abu tukunna. Dan haka fa in lam taf'alu wa taballahu alaikum fa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'u Allah wa rasulahu wallahu khabirun bima ta'malu. Shi yasa za mu ga ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa masa kenan, ya ce masa idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, sai ya ce masa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, saboda innahu kana, saboda shi Allah tawwaban ne, mai yawan karɓan tuba ne. Da haka wannan Allah da yake yawan karɓan tuba mun gode masa.
Eh, alhamdulillah ala kulli halin. Kai da ba Allah wani yake karɓan tuba, da yanzu wani matsiyacin bai tura mutane wuta ba ya dawo gefe. To amma matsalan kai ma wutar ba taka bace, kuma ba ta babarka bace, ballantana ka tura wanda kaga dama. A'a, ta Allah ce, Allah ne kaɗai zai ce sai ka shiga wuta, sai ka shiga, ba wanda ya sai hana ka shiga. To shi kuma Allah madaukakin sarki ba haka tsarin sa yake ba, shi yasa kullun kira yake zuwa ga tuba. Muna sanada isa ta ashabul ukhdud, wanda asali mutanen wani gari ne suka yi imani da Allah. Da suka yi imani da Allah, aka zo aka haƙa rijiya, aka kunna wuta a ciki. Da aka kunna wuta a ciki, baka da zaɓi, ko dai ka zo ka shiga wutar da kanka kuma rijiya ne, ko a zo a danna ka ciki. Haka mutane suka dinga zuwa suna shiga rijiya. Da Allah ya tashi hikaito abin da ya faru a Qur'ani, sai da ya rantsuwa, ya ce was sama'i zatil buruj, na rantse da sama ma'abuciyar taurari da ake lissafin shekara da su. Sannan ya rantse da alkiyama, ya ce wal yawmil maw'ud, na rantse da wunin da aka yi alƙawarin zuwan shi sai ya zo. Sannan ya rantse da shahidin wa mashhud, da wanda zai shaida da wanda za a ba da shaidar a kansa. Sai ya ce qutila ashabul ukhdud, wa'annan ma'abuta rijiyar da suka kunna mata wuta an tsine musu albarka. Annari zatul waqud, wuta ma'abuciyar ruwa, izhum alaiha qu'ud, lokacin da suka kunna wutar kuma suna zaune a gefe. Allah ya ce wahum alama yaf'aluna bil mu'minina shuhud, kuma akan abin da suka aikata wa masu imani suna halatta a gurin. Me yasa Allah ya ce wa ma naqamu minhum? Ba kuma yasa suka yi musu wannan azabar ba illa an yu'minu billahi. Wayannan mutanen imaninsu da Allah ya janyo aka yi musu wannan azaba. Kuma ka san kowaye Allah nan ya ce illa an yu'minu billahi al-aziz, shine wanda yafi ƙarfin kowa, shi kuma ba wanda yafi ƙarfin sa. Illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, wanda mutanen sama da ƙasa in ba su gode masa ba, to yana da wato ya riga ya gode ma kansa, godiya ta kai godiya kenan. Sannan ya faɗa abu na uku cewa allazi lahu mulku samawati wal ard, mallakar sama da ƙasa ba na kowa ba ne, nashi ne. Sannan ba wani abu da za a yi Allah bai game aka yi ba. Amma ya ce innal ladhina fatanal mu'minina wal mu'minati, wanda suka wa mu'minai maza azaba da mu'minai mata. Ku kalla fa, shine al-azizu, mallakar sama da ƙasa ba na kowa ba ne, nashi ne. Kuma bayan nashi ne, saboda sun yi imani da shi aka yi masa azaba. Bayan ya ce innal ladhina fatanal mu'minina wal mu'minati, sai ce summa lam yatubu, waɗanda suka azabtar da mu'mine maza da mu'mine mata sannan ba su tuba ba. Ƙarƙashin wannan ne Hassan al-Basri yake cewa ka kalli karamcin Allah da kyautar Allah, yadda za a kama waliyan shi a azabtar da su saboda sun yi imani da shi. Amma mutanen da suka yi wannan aikin, Allah yana cewa summa lam yatubu. Sannan abin da ya ja musu za su samu matsala a lahira, ba su tuba ba ne. To yana sun tuba ba, shikenan matsalar ta gyara tsakaninsu da Allah. Da haka kar wani ya je ya yi taɓargaza ya zo ya same ka, ka rufe ka ce ai billahi allazi ba tuba, ai cin da ai shikenan, ai billahi allazi wuta kawai. Kar kai haka. Duk yadda mutum ya je ya kira ruwa, idan ya zo ya ce maka zai tuba, to ka buɗe masa ƙofa ta rahamar Allah. Wani abu in ya ce za ka ce ka bari in an je lahira Allah ya san yadda za a can. Kuma shi yana da yadda zai, ko bai da yadda zai? Yana da yadda zai. To wataƙila tambaya ta zo gobe. Akwai wani abu na sha jefa tambaya akan shi, sai dai a hayaniya kawai, a rigima a tashi. Kuma wannan karatun na san zai je duk inda bana tunanin zai je, kuma zan kuma jefa tambaya yanzu. Wai shin maganar da ake faɗa cewa idan haƙƙi na ɗan adam ne Allah ba zai yafe ba sai idan ɗan adam ɗin ya yafe, amma idan haƙƙi na Allah ne shi Allah yana yafewa. Cewa idan haƙƙi na ɗan adam ne Allah ma ba zai yafe haƙƙin ba sai ɗan adam ɗin ya yafe. Tambayar da nake, shin wannan nassi ne daga gurin Allah ko annabi? Shine asamin ɗin da na bayar. Tambayar da nake nan, idan mutum ya ci haƙƙin mutane ya cika sharaɗin tuba, ko da bai mayar da haƙƙin matuban ya yi ko bai ba, idan ba za a gina hukuncin ba tukunna sai in ya tabbata Allah ne ko annabi ya faɗa. Idan Allah ne ya faɗi cewa haƙƙin mutane ba zai yafe ba sai idan mutanen sun yi wa, Sun yafe. To shikenan, ba ja, sami ina wa tsana. Idan ko ba Allah ba ne ya faɗa, ba annabi ba ne ya faɗa, to ni ina da ja. Kuma ina faɗa ga duk wanda saƙon ya kai mai, idan nassi ne daga gurin Allah, to da Allah ya taimaka mana ina gurin yake. Wannan shine, domin abin da yake faruwa zaka samu iskali da yawa akan wannan in ka gina akan wannan. Ina Khalid bin Walid kafin ya musulunta, ba shi ya jagoranci ɓannar da aka yi wa musulmi a Uhudu ba? Mutum nawa aka kashe? Sama da mutum 70. Da wanda ya kashe ka da wanda ya ƙwace ma kuɗi, wanda ya fi cutar da kai? Wanda ya kashe ko? To wanda ya kisa, Allah ya karɓi tubarsa. Al-islamu ba an ce ya jubbu ma qablahu ba? Idan mutum ya shigo musulunci, duk abin da ya faru kafin musuluncin Allah ya fi. To in ya taba kashe wani kafin musulunci, haƙƙin wancan da ya kashe fa, ya za yi da shi? Ya za yi da shi? Wannan tambaya ce na jefa zuwa ga ɗaliban ilimin ‘yan uwana. In an samu nassi ne cewa Allah ne ya faɗa ko annabi ya ce haƙƙin bayan Allah ba zai yafe ba sai idan bayan sun yafe, to da Allah duk wanda ya ji karatun nan ya taimaka min inda Allah ya faɗa haka ko inda annabin ya faɗa haka. Wannan bas shine saƙon. Allah ta'ala ya shirye da mu. Eh, wannan shine saƙon da ni nake da shi. Ba hayaniya za a yi ba. Wani gurin na taɓa jefa wannan magana, na ba da wata ɗaya aka je aka binciko ba a samu ba, amma da yanzu ba zan ce ba za a samu, don harkar ilimi tana da yawa. Wasu suka zo suka yi ta zage-zage cewa kawai na zo na kawo sababbin abubuwa kaza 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 kaza. To wannan shine, Allah ta'ala ya samu dace. Sannan at-taubatu, duk da lokaci yana hararan mu, wato min sifatil anbiya was salihin, sifa ne na annabawa da kuma mutanen kirki. Yanzu kun ga lokacin da Annabi Adamu, Allah madaukakin sarki ya ba da labari ya ci itaciya, me yayi? Ai ƙoƙarin tuba ya dawo zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ko fa akala min hafa badadahuma sawatuhuma wa tafiqa yaksifani alaihima min warqil janna. Allah madaukakin sarki ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi. Kenan kayi abu Allah ka dawo ka tuba, shi ma zabi ne na Allah. Dan ba kowa ba ne yake yin abu Allah ya bashi tawfiki ya dawo ya tuba. Wannan kenan. Dan haka Annabi Ibrahim ya faɗa ya ce rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina. Allah ka karɓi tuban mu saboda innaka antat tawwabur rahim. Allah kai mai karɓan tuba ne. Annabi Musa da ya je miƙati ya ce yana so zai ga Allah. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Yayi magana da Allah, ya ji magana a duniya ba mai daɗi kamar maganan Allah. Ba magana mai daɗi a duniya kamar maganan Allah. Ya ce to ai Allah cin da ma abin haka ne, ƙala rabbi arni anzur ilayka, Allah yana so ka fito kawai mai kirikiri in ganka. Allah ya ce masa lan tarani Musa, ba za ka ganni ba, amma walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ka kalli wannan dutsen, in kaga ya tabbata daga inda yake to zan fito zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, lokacin da Ubangiji ya tajalli, ina dutsen ba zai iya ɗaukan Allah ba, ballantana Annabi Musa ya gan shi. Wa kharra Musa sa'iqa. Falamma tajalla rabbuhu ja'alahu dakka, kawai yaga dutse ya niki ya zama gari. Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi sumammi. Falamma afaqa, yana tashi mai ƙara faɗa, yana tashi da ya tashi yana tashi mai fara faɗa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka, Allah tsarki ya tabbata gare ka, na tuba na dawo zuwa gare ka. Wa ana awwalul mu'minin, ni ne farkon wanda na fara imani, ko an ganka ko ba a ganka ba akwai ka Allah. Dan haka aljanna da Allah ya faɗa yake cewa fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Ai abu na farko da ya fara da sai ya ce at-ta'ibuna, ba haka ba ne? At-ta'ibuna al-abiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkar wal-hafizuna li hududillahi, sai ya ce wa bashshiril mu'minina, masu wannan imanin ai musu ainihin wato bishara. To dan haka wannan shi yasa Allah zai ce wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ku nemi gafarar Ubangijinku ku tuba zuwa gare shi, yumatti'ukum mata'an hasana, Allah sai ya jiyar da ku daɗi, wato sai ya jiyar da ku daɗi ainihin wato mata'an hasana, Allah sai ya jiyar da ku daɗi mai kyau.
Kamar yadda ya ce annabi fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Dan haka mutane su daina kallon wanda ya musulunta a dinga ce mai tubabbe. Na je wa'azi kwanan nan wani guri, aka rubuto min cewa saboda yankin akwai musulmi akwai wanda ba musulmi ba, wani mutum zai shiga musulunci ya haifi 'ya'yan shi su taso a musulunci, amma sai kaga mutanen yankin suna kallon shi suna ce mai wai tubabbe, ko a kalli 'ya'yan a ce musu 'ya'yan tubabbu. Haka ake wai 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 gori suke. Saboda haka a ji tsoron. Na ce to in za ku fara sai dai ku koma ku faro kansu sai da na Umar. Kuma nasu na ce ku masu wannan gorin, na ce yanzu in babanka na da rai, idan sai na Umar ya miƙe, babanka bai sai miƙe ba, babanka da aka haifa a musuluncin bai sai miƙe ba. Yana daga cikin abin da ɗan Fodiyo ya faɗa a cikin Nurul Albab, ya ce wanda zai kalli wani wanda ya tabbata a musulunci ya ce masa tubabbe, to shi ma ya fita musulunci. Saboda haka duk muna roƙon Allah ya sa mu zama tubabbu na gaskiya, ko kuwa? Yawa, in Allah ya taimake ka ma ka zama tubabbe na gaskiya, ba ka more ba. Wannan shine Allah ta'ala ya sa mu dace. Kamar yadda ya ce kazalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umam litatluwa alaihim alladhi awhayna ilayka wa hum yakfuruna birrahman. Sai ya ce qul huwa rabbi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi mata. Idan aka samu matsala na barin sallah da yake fa khalafa min ba'dihim ada'u salata wattaba'u shahawa fa sawfa yalqawna gaya, sai ce illa man taba, sai wanda ya tuba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a. To wannan at-taubatu wato sifa ne daga cikin sifofin ainihin wato annabawa da mutanen kirki. Da haka mu yi ƙoƙari mu cika wa'annan sharadin na tuba. Lokaci ba zai ba mu ba, amma akwai ayoyi ɗaiɗai har wajen guda 45 a Ƙur'ani da suke magana kan tuba. Saboda haka ba lokaci, ana nuna cewa lokaci yayi, za mu yi ƙoƙari mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Allah madaukakin sarki kuma ya karɓi tubanmu.